الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Kwanaki da ya gabata ko juma'a biyu mun fara magana akan barna da yanda ake yaɗa barna a ban ƙasa. Muka tiƙe inda ba mu gama da maudu'in ba. A yau insha Allahu za mu ci gaba. Alƙur'ani mai girma, in ka bibiye shi tun daga farkon Fatiha har zuwa Suratul Nas, yana umarni ne da dukkan wani alkhairi da dukkan wani gyara, kuma ya hana dukkan wani sharri da barna a ban ƙasa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kada ku ɓarnatar da ƙasa bayan an gyara ta, kada ku lalata ta da ayyukan saɓo ko da ta'addanci ko da zalunci. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu labari siffofin waɗanda suke maɓarnata da azzalumai. Yana daga cikin siffofinsu shine ƙarya da ɓoye gaskiya da ha'intar al'umma, kuma da da'awar su na ƙwarai ne ko kuma masu gyara ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin mutane akwai wanda in suka yi magana, magana za ta burge ka, za ta baka ƙawa da jin daɗi saboda zaƙin bakinsu, kuma za su rantse da Allah cewa abin da yake cikin zuciyarsu suka faɗa har ga Allah, alhali ƙarya suke. Mutane ne masu yawan fitina, masu wuce gona da iri wajen ɓarna da lalata al'amura. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idan ka ce musu ku daina ɓarna a ban ƙasa, sai su ce ai mu ba ɓarna muke ba, gyara muke yi. Allah ya ce ku saurara, su ne maɓarnata amma ba su sani ba. Duk lokacin da wani mai aikata wani ta'asa yana aikata ta'asa, ka nemi ka hana shi, abinda zai kawo ma hujjoji cewa ko dai ya ce ba shi kaɗai yake aikatawa ba, ai duk ƙasar haka take, don haka in na zauna ma me zan ci. Dole sai ya kawo ma wasu dalilai waɗanda dukkansu ba za su kuɓutar da shi ba a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin siffofinsu shine yaɗa ɓarna a ban ƙasa, da yaɗa jita-jita, da tsoratar da al'umma, da yaɗa fitina, da sanya al'umma rauni ta hanyar kafofin watsa labarai ko ta hanyar kafofin sadarwa na zamani. Allah madaukakin sarki ya ce la illam yantahil munafiquna, in har munafiqai ba za su bari ba, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu dama akwai cuta, wal murjifuna fil Madinati, da waɗanda suke bi suna tsoratar da mutane, suna yaɗa labarin ƙarya a cikin garin Madina, da nughriyannaka bihim, Allah ya ce wallahi sai mun ɗora ka a kansu ta yadda ka kashe su, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su taɓa maƙwabtakarka ba a cikin Madina sai kaɗan daga cikinsu. Yana daga cikin nau'ika kenan na ɓarna da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan siffofin guda uku a cikin wannan aya. Na farko ya bayyana mana cewa munafukai maɓarnata ne a ban ƙasa. Munafukai kuwa su ne wanda suke bayyanar abu akan harshen su amma ba shi ne a cikin zuciyarsu ba. Sannan Allah ya ce wallazina fi qulubihim maradun, da wanda akwai cuta a cikin zuciyarsu ta sha'awa ko ta saɓo, shine duk wanda a zuciyarsa ba abin da yake burge shi sai saɓon Allah, sai zinace-zinace, sai luwaɗi, sai maɗigo, sai shan giya, sai cin riba da sauran dukkan wani abu na saɓo, to waɗannan su ma maɓarnata ne a ban ƙasa. Wal murjifuna fil Madina. Siffofi na uku su ne waɗanda suke yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya don su raunana mutane, su rinƙa ba da labarai wanda za su koya wa mutane ɓarna, su rinƙa shelanta ɓarna a duk inda suka ga wani abu ya faru. Maimakon su yi addu'a su yi shiru, Domin kar abin ya yaɗu, to Allah Allah suke su yaɗu, su yaɗa shi, su nuna al'umma ai duk sun halaka, su nuna al'umma dukkansu ɗaya ne. Don haka su ɓatar kowa ma ya ɓarnar da yake so, domin yin ɓarnar ba abin da zai haifar ma, tunda dukkan mutane haka suke aikatawa. Yana daga cikin surori na ɓarna shine haɗuwa da abokan gaba da ƙulla yarjejeniya da su ala hisabiddin, a bisa cimma addini ko ruguza addini ko kuma lalata ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa irin waɗannan mutanen, duk lokacin da wani abu na farin ciki ya samu musulmi, to za ka ga suna jin haushi. Duk lokacin da wani musiba ta same su, za ka ga suna farin ciki. To in har kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, wannan makircin nasu ba zai cutar da ku komai ba. Haɗa baki da maƙiya addini domin zartar da manufofinsu, in ma ka sani ko baka sani ba, wannan shi ma ɓarna ne a ban ƙasa. Duk wanda za ka yi tarayya da shi, ya kamata ka tarayya da shi yadda za a gyara al'umma, yadda za a ci gaba. Ba ka da wani abokin tafiya a siyasance ko a kasuwance ko a dukkan ɗabi'o'i na rayuwa face wannan mutumin ya zama mai son gyara ne, mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, ci gaba yake so ya kawo wa al'umma da addini ga baki ɗaya. Wannan shine zai kuɓutar da kai. Amma duk lokacin da za ka haɗa baki da abokan gaba, ka haɗa baki ka taimaka musu, na ka sani ko baka sani ba, wajen yaɗa ɓarna da rushe tarbiyya da rushe addini, to ko shakka babu wannan ɓarna ce a ban ƙasa. Domin waɗannan su ne ɓarnoni wanda suke bayyanannu da kuma hiƙidi wanda yake bayyananne, wanda dukkan waɗannan ɓarnonin suna tasowa ne daga gurɓatacciyar zuciya, zuciyar da ba ta da imani, zuciyar da take son ɓarna wanda ba ta son gyara. Yana daga cikin siffofin ɓarna shine ɓata addini da aƙidar mutane, sanya musu wasu abubuwa wanda ba na addini ba, lalata addinin gaskiya, kauce su daga kan Alkur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata, ɗora su kan bid'o'i da shirkoki da abubuwan da ba addini ba ne ba. Wannan babban ɓarna ce a ban ƙasa. Dole mutane idan suna so duniyarsu da lahirarsu ta yi kyau, sai sun ɗora kawunansu akan tsari na Alkur'ani da ingantattun hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da yanda bayan Allah na ƙwarai suka fahimci waɗannan hadisan. Duk wanda zai yi kira ba akan ingantaccen addini ba, ya ɗora mutane kan bid'o'i ko ya ɗora mutane kan shirka ko wasu abubuwa wanda ba addini ya zo da su ba, ko shakka babu wannan ɓarna ne a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da Alkur'ani, wa minhum man la yu'minu bihi, a cikin su akwai wanda ba su yi imani da shi ba, sun tafi suna ta jawo khurafat da tatsuniyoyi da mafarke-mafarke da kitabun ra'asi, addinin su gabaki ɗaya da ka suke yi, ba su da dalili. Sai Allah ya ce wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, lalle Ubangijinka shine mafi sani ga maɓarnata. Yana daga cikin surori na ɓarna shine dukkan wani saɓo, kowane iri ne, cin haƙƙoƙin mutane, danne haƙƙoƙin al'umma, da cinye gadon marayu, da cin riba, da yin sihiri, da bokanci, da bin 'yan duba, da bin masu bugon ƙasa da 'yan tsubbu, da girman kai da gururi, dukkan waɗannan ɓarna ne a ban ƙasa. Ko shakka babu wannan duk wanda ya zamanto cewa ba ya da aiki sai cin haƙƙoƙin mutane, imma dai ya yi musu algus a kasuwa don ya ci ƙazamar riba ya samu kuɗi, imma dai ya amshi bashinsu ya ƙi mayarwa, imma dai ya yi musu 419, imma ya shirya wasu abubuwa na cin haƙƙi, imma a bashi ofis na gwamnati ko wani abu ya cinye kuɗin al'umma, imma kuma ya yi yaudari al'umma akan wani abu wanda a gaskiya lamarin shi ya san so yake cinye kuɗin al'umma da danne haƙƙin masu haƙƙi, ko kuma cin riba, ko kuma bin bokaye da 'yan duba da 'yan tsibbu. Ba zai aikata wani abu sai abin da bokaye suka faɗa mishi. Duk abin da zai yi sai ya je wajen wani malamin ɗan tsibbinsa ko bokansa ko wani malalaci wanda yake magana da aljannu, ko kuma ƙaryar yana da'awar yana da aljannu yake yi. Wannan shi ma ɓarna ne a ban ƙasa. Girman kai da jiji da kai da nuna kafi kowa kuma kowa bai isa ba, ka rinƙa wa mutane kallon hadarin kaji, ba bai mutunci a wajenka sai wanda zai baka kuɗi ko wanda zai sanadiyar ka zama wani abu. Amma duk wanda ba haka ba, ba kowan komai ba ne ba a wajenka, karan kaɗa miya ne. To wannan shi ma ɓarna ne a kan ƙasa, a ban ƙasa. Gururi yana daga cikin ruɗu, ka rinƙa ganin kai kaɗai ne na ƙwarai, kai kaɗai ne shiryayye, kai ne tunanin ka yafi na kowa, abin da ka faɗa shi ya kamata a yi. To shi ma wannan ɓarna ne a ban ƙasa. Kai da dukkan wani nau'i na saƙo, da wanda muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, dukkan su ɓarna ne. Shi yasa Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ɓarna ta bayu, ta yaɗu, ta bayyana akan tudu, wato wajen garurukan da babu cikin ruwa ba da kuma cikin ruwa, bima kasabat aidin nas, dangane da abin da mutane suke aikatawa. Yana daga cikin nau'ika na ɓarna shine zubar da jini ba tare da haƙƙi ba. Shi yasa mala'iku suka ce lokacin da Allah ya niyya halittar ɗan adam, daga cikin abubuwan da suka ce ma Allah, shin za ka sanya su a ban ƙasa ka halicce su wanda ba abin da za su yi sai ɓarna da zubar da jini? Kaga wannan yake nuna cewa ashe zubar da jinin al'umma, kashe su da sace su da dukkan wani abu da zai firgita su, wannan ɓarna ce a ban ƙasa. Ɓarnonin tayar da zaune tsaye, yaɗa fitina a cikin al'umma, yaɗa abubuwan ayyukan laifi da yaɗa ƙwaya da ganye da abubuwan shaye-shaye, dukkan waɗannan ɓarna ne a ban ƙasa. Duk wanda suke son gyara, suke son su yaƙi wannan al'amura, to sai sun fuskanci waɗannan al'amura da ƙarfin gaske domin a yi maganinsu. Kuma wannan ɓarna ɗin da fuskantar ɓarna da tsayar da maɓarnata yana ɗaya daga cikin dirkoki na shiryayyen hukunci, wato mulki wanda yake nagari. Abubuwan da suke tsayar da mulki, mulki ya zama akan tafarki nagari, kuma ya zama mulkin gaskiya mai amana mai adalci, shine a ga mai mulki ya fuskanci ɓarna yana maganinta, ba shi mai mulkin ba ma ya zama maɓarnaci. Amma idan aka wayi gari aka ga su masu mulkin maimakon su fuskanci ɓarna, su ma kansu maɓarnata ne, to wannan lalacewa al'amari ya kai lalacewa. Domin dalilin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shugabanci, domin shugabanci ya zama yana yaƙin ɓarna, yana hana ba daidai ba, yana kare mutuncin al'umma, yana ba da kyakkyawan misali yadda al'umma za su gani su san shugabanninsu na gari ne. Amma idan shugabanninsu suka zama maɓarnata ba na gari ba, to ko shakka babu wannan al'ummar ta halaka. Don haka maɓarnata a ban ƙasa da azzalumai da wanda suke fito na fito, dukkansu waɗannan waɗanda suke kawo tangarɗa ne da dakushe dukkan wani tafiya ta alkhairi da gyara. Kuma waɗannan mutanen su ne gatarin rushe society. Don haka wajibi ne mutane da al'umma su ɗauki gaban gabarin fitowa ƙiri-ƙiri su yaƙi ɓarna da dukkan wani ƙarfi da dukkan wata dabara, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, domin waɗannan mutanen su ne shirarul khalqi, masu ɓarna su ne mafi sharrin al'umma. Domin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbirukum bi shirarikum, ba zan ba ku labari ba dangane da waɗanda suka ce su ne mafiya sharri a cikinku? Manzala ya ce masha'una bin namima, waɗanda suke yawo da annamimanci, su ɗauki magana wannan su kai wa wannan. Almufsiduna bainal ahibba, wanda suke ɓata a tsakanin masoya. Albaguna lil bura'il anat, waɗanda suke neman mutanen kirki sai sun wahala, sai sun gasawa mutane na ƙwarai aya a hannu, sai sun sa sun shiga cikin musiba da bala'i. To manzo Allah ya ce waɗannan su ne maɓarnata. Wajibi ne dukkan wani mutum da yake da iko ya tashi tsaye ya ga wani irin gudunmuwa zai bayar wajen kawo gyara a cikin al'umma. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya mu dukkanmu mu zamanto idan mun ga ɓarna, imamu ƙita a zuciyarmu ko mu hana ta da hannunmu ko da harshenmu. Ba yanda mutum zai ga ɓarna yana da ikon ya gyara ta kuma ya yi shiru ya ce kuma ya kuɓuta, ko shakka babu ba zai kuɓuta a wajen Allah ba. Yana daga cikin tubalin gyara a cikin al'umma shine samar da shugabanci na gari, samar da shugabanni mutanen kirki, samar da shugabanni wanda Allah da manzansa shine a gabansu. Wannan shine tubali na farko da al'umma za ta ɗaukan hanyar gyara.
Domin duk lokacin da aka samu shugabanni na ƙwarai, masu kishin al'umma, masu tausayin al'umma, masu sanin ya kamata, wanda suka iya harshensu, wanda ba sa ta'addanci, ba sa sace kuɗin mutane, suna biyan haƙƙin al'umma, ba sa yin sama da faɗi, to ko shakka babu al'umma ta ɗau hanyar gyara. Kuma ba wanda za su gyara shugabanci sai al'umma. Yayin da al'umma suka waye, suka san 'yancin kansu, suka san wa za su zaɓa, zaɓensu ya koma ba wai kawai don ina son jam'iyya ba, wai ba don ina son ɗan garinmu ba, ba don ina son wane ba, zaɓensu ya koma wane ne mutumin kirki, wane ne yake da kyakkyawan sira, tarihi a baya, shi zan zaɓa. To ko shakka babu al'umma ta waye kenan, kuma ta hau tudun da za ta gyara ɓarnar da yake buƙata. Domin shi yasa Sayyidina Usman ya ce inna Allah la yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yana canza abubuwa da mutane da shugabanci wanda baya canza shi da Alƙur'ani. Wato shugaba zai iya canza abu wanda wa'azi da hudubobin da ake ta yi ba zai iya canza ba. Idan muka samu shugaba na gari, lokaci ɗaya zai fitar da doka, ya hana karuwanci, ya hana sai da giya, ya hana caca, ya hana cin riba, ya hana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, ya hana duk 'yan DJ, ya hana wani fati da za a yi a cakuɗu maza da mata, kuma ya sanya ƙarfin hukuma, kuma dole mutane su bi, wanda yin hakan mai wa'azi ba zai iya ba, sai dai ya faɗa. Alhali ma lokacin da yake faɗa, shashashun da maɓarnatan ba ma sa masallacin, ba sa wajen, ba su san ma wainar da ake toyawa ba, domin duniyarsu daban, duniyar malamai daban, wajen wa'azi daban, wajen hirarsu daban, wajen ɓarnarsu daban, inda ake gyaran daban. Ba wanda ya isa ya kai hannu zuwa gare su sai shugabanni. To don haka wajibi ne akan musulmi su samar da shugabanni na gari, kuma kowannenmu dole sai ya ba da gudunmuwa wajen samar da shugaban na gari. In za ka iya shiga siyasa domin kai mutumin kirki ne, wajibi ne ka shiga a yi da kai domin ka kawo gyara, ko da baka ɓarnatar da, ko da baka gyara dukkan ɓarnar da take ciki ba, in ka rage uku huɗu to ka kawo gyara a cikin al'umma. In mai kuɗi ne, dole ka taimaka wa mutanen kirki domin su shiga su samu shugabanci domin su kawo gyara. Idan kai mai jefa ƙuri'a ne, to dole ka tanadi ƙuri'arka, ka yi rijista, ka tsaya tsaf, ka kalli mutane ba tare da kallon jam'iyya ba, ba tare da kallon ɓangaranci ba, kallon suwaye mutanen kirki, suwaye na ƙwarai, suwaye waɗanda in na zaɓe su har wajen Allah na fita. To in kai wannan shikenan ka taimaka. Sai kuma mu ci gaba da addu'a, da sannu sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana mutanen da za su fitar da mu cikin halin ƙaƙanikayi, su gyara ɓarnar da take bayyana a ban ƙasa. Alƙur'ani mai girma ya faɗi sakamakon maɓarnata tun a duniya, kuma ya faɗi makomarsu a lahira, inda Ubangiji Maɗaukakin sarki yake cewa innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Kadai shine sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, waɗanda kullun dare da rana zubar da jini suke, wa yas'auna fil ardi fasada, wanda suke kai da kawowa a ban ƙasa wajen ɓarna. Allah ya ce an yuqattalu, in an kama su a kashe su. Duk wanda aka kama ɗan duba ne, duk wanda aka kama mai sai da ƙwaya ne, duk wanda aka gama ɗan fashi da makami ne, duk wanda aka kama mai satan mutane ne, duk wanda aka kama mai tare hanya ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce sakamakonsa a shari'a shine a kashe shi, au yusallabu, ko a rataye shi, au tuqatta aydihim min khilafin, ko kuma a yanke hannayensu a saba, in an yanke dama a yanke kafar hagu, in an yanke kafar hagu a yanke hannun dama, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Allah ya ce wannan shine kaskancin su da uqubarsu a duniya, wa fil akhirati azabun azim, kuma ranar lahira suna da azaba mai girma. Kada ɗayan mu ya zata cewa wayannan maɓarnatan da lalatattun shugabannin da masu saɓan Allah, kada mutum ya zata cewa za su tsira, ko da ko a duniya ba a musu hisabi ba, ko da har ya mutu yana cin karensa ba babbaka, ko da kuwa mulkinsa bai girgiza ba, amma ɓarna yake, to wannan kada ka zata cewa zai tsira, domin akwai Ubangiji Maɗaukakin sarki, akwai hisabi ranar da ba wanda ka sani, ba wanda zai tsaya ma. Don haka irin waɗannan Ba za su kuɓuta ba daga hisabin Allah. Da haka don wani mutum ya ga an yi mishi talala, yana abin da ya ga dama saboda kuɗi da sanin sharri da ya yi, to wannan kai ya dame ka, kuma kai ka rinka tunani ai ya kuɓuta ko ya ci lalai. Duk wanda ya ebo sai ya ga abin da ya ebo wa kansa. In a duniya Allah ya mishi talala, ya yi abin da yake so, ya aikata abin da yake so lokacin da yake so, to ka jira, inna rabbaka labil mirsad. Shi yasa Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yumli lidh-dhalim. Lalle Allah yana ɗagawa azzalimi ƙafa, yana ƙyale azzalimi yayi tani, hatta idza akhadahu, har sai lokacin da ya kama shi, lan yuflata, ba zai taɓa gushewa ba, ba zai taɓa tserewa ba. Ashe duk wanda ka gani yana saɓan Allah, yana ɓarna, yana cutan mutane, kuma yana ci gaba da samun kuɗi, yana ci gaba da nasara, mulkinsa yana daɗa tabbatuwa, yana cutar al'umma, amma kullum abin da ya ga dama yake yi, to wannan kakkaza ta cewa wai Allah gata yake mar. A'a, waɗanda Allah yake wa gata fa su ne wanda in sun taɓa Allah, Allah ya taɓa su domin su dawo. To waɗannan su ne wanda Allah yake so, wanda in yayi saɓo tun a duniya a saukan mar da wani masifa, a ƙwace mulki, a ƙwace kuɗin, ya dawo ba shi. To wannan yana daga cikin wanda Allah yake so, so yake ya gyaru, ya gyaru domin ya shiga aljanna. Amma duk wanda kaga yana aikata taɓargaza, yana saɓo, kuma duniya tana daɗa buɗa mar, abin da yake so yana yi, to wannan abun tsoro ne, domin zai ɗauki zunufinsa cikakke babu kankare a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwana mutane, mu sani maganin ɓarna shine mutum ya fara da kansa. Duk lokacin da muke maganin maɓarnata da azzalumai da macuta da maha'inta, to abin da ya kamata mutum ya fara kallon kansa, kai a wani aji kake? Kana cikin masu gyara ko kana cikin maɓarnata? Kana cikin maha'inta ko kana cikin amintattu? Kana cikin azzalumai ko kana cikin adalai? Kana cikin ɓarayi ko kana cikin mutanen kirki? Kana cikin marasa mutunci ko kana cikin masu mutunci? Dole mutum ya fara kallon kansa. Harkar wa'azi da tunatarwa ba harka ce ta wasu wanda ba sa nan ba, harka ce ta wanda yake saurare. Kai ka yi wa kanka hisabi, kaga a wane matsayi ka ajiye kanka. Duk wasu cututtuka da ɓarna da ha'inci da zalunci da kake yi, ka yi wa kanka ƙiyamun laini ka daina. To idan kai haka, ka gyara kanka, ka tsaya kuma akan tafarkin addini. Duk lokacin da mutum ɗaya ya gyaru, to ko shakka babu family zai gyaru. Domin idan baba ya zama na ƙwarai, ya zama mutumin kirki, ya zama mai adalci, to sai kaga zuriyarsa ta zama mutanen kirki masu adalci. Domin wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Wanda yake aka samu ruwa mai kyau, ƙasa mai kyau, zaka ga yabanya ta fito gwanin sha'awa. Amma aka samu mummuna ƙeƙasasshiyar ƙasa marar riƙe ruwa, to za a samu gurɓataccen kayayyakin gona, ba za su yi kyau ba. Idan aka samu uba na gari, za a samu 'ya'ya na gari. Idan aka samu 'ya'ya na gari, daga ƙarshe duk al'umma za su zama na gari. Ashe wajibi ne ka yi ƙoƙari a matsayinka na mai tarbiyya, ka kyautata niyyarka, ka zama na gari. Domin zama na gari shi zai kawo maka ci gaban al'umma, shi zai kawo gyaran al'umma. Ka gyara kanka, ka gyara matarka, ka gyara 'ya'yanka. Wancan ya gyara kansa, ya gyara matansa, ya gyara 'ya'yansa. Idan aka haɗu aka yawa, da ƙarshe sai ka ga mutane duk gyararru ne. To sai Allah ya kawo ɗaukinsa, ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Yana daga cikin abubuwan da za mu yi shine riƙo da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riƙe addini, ya yi shi kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi. Kuma mu zama masu nasiha ga mutane da yin tsawa wajen gyara. Mu dage duk wanda muka ga maɓarnaci ne, mu yi ƙoƙari mu gyara shi, mu yi ƙoƙari mu mishi nasiha. Sannan kuma mu dage wajen gwamnati ta tsaya ta yi uquba ga duk wanda ya keta dokokin Allah ko ya ha'inci ko ya aikata wani abu wanda ya cancanci uquba. Idan al'umma suka haɗu suka yi haka, to sai kaga al'umma sun zama gyararru. Idan suka zama gyararru, daga bisani sai kaga al'umma sun zama mutanen kirki. Sai Allah ya ba mu shugabanni mutanen kirki, domin daga cikinmu za a zaɓa. Sai kaga rayuwa ta zama mai tsafta, an samu ci gaba a cikin al'amuranmu. Amma matuƙar ni ban gyara ba, kai baka gyara ba, baka gyara ahalinka ba, maɓarnaci ne kai, to dole zuriyarka ta zama maɓarnata. Idza kana rabbul baiti biduffi dariban Fasimatu ahlul bait kulluhum raqasu. Wani mawaƙi ya ce in mai gida ya zamanto yana kaɗa ganga, to kakka ma wani tambaya, dukkan 'ya'yansa da matansa za su yi rawa. In har mai gida ya kaɗa ganga, to dan mata ta yi rawa za ka ce mata danmi? Dan 'ya'ya sun cashe a cikin gida za ka ce musu danmi? In dai har mai gida ya zama malalaci, ya zamanto bai san abin da yake ba, baya sallah asuba akan lokaci, baya ƴaƴansa suna kallo da matansa, bai taɓa ɗaukar Alkur'ani ya karanta ba, kullum harkarsa duniya da neman kuɗinsa, to dole ka ga al'umma, jama'arsa, zuriyarsa sun zama lalatattu. Domin me? Domin bai ɗora su akan wani tafarki mai kyau ba, asali ma bai ba su wata misali da za su kalla su kwaikwayi rayuwarsa ba. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu, Allah ka gyara zukatanmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana ɗauki, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana sauƙi a ƙasar mu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, masu kishin mu, masu kishin addini. Ya Allah, duk wanda ka ga, ka duba zuciyarsa ka ga mutumin kirki ne, ka duba zuciyarsa ka ga na Allah ne, ka duba na zuciyarsa ka ga mai son taimako ne, mai tausayin talakawa, mai son addini ne da addini a jikinsa, ya Allah ka taimake shi ya zama shugaba. Duk abin da yake nema na kujera Allah ka bashi. Duk wanda ka duba zuciyarsa ka ga ɓarawo ne, azzalimi ne, san kansa ne daga shi sai 'ya'yansa, ya Allah duk abin da yake nema na mulki ya Allah kada ka bashi. Allah ka taimaki mutanen kirki a duk inda suke, ka taimaki masu addini a duk inda suke, ka taimaki na Allah a duk inda suke. Allah ka fi mu sanin masu gaskiya, ka fi mu sanin masu adalci, ka fi mu sanin masu amana, ka fi mu sanin masu tausayi. Ya Allah ka zaƙulo su a cikin mu su zama shugabanninmu. Ya Allah kada ka ɗora mana ashararai, kada ka ɗora mana azzalumai, kada ka ɗora mana maha'inta. Ya Allah duk wanda babu gyara a cikin zuciyarsa, ya Allah kada ka bashi mulkin mu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da dukkan musulmi. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ya Allah ka kare mutuncinmu, Allah ka kare addininmu. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa albarka a cikin 'ya'yanmu, ka sa albarka a gidajenmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a dukkan al'amuranmu. Ya zal jalal wal ikram. Bukatunmu na duniya da lahira, Allah ka sani, ka san kowanne da buƙatar da yake a wajenka. Ya Allah ka biya mana dukkan bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na duniya da na lahira. Allah duk abin da zai zama sharri a gare mu, Allah ka kare mu. Allah kada ka haɗa mu da mummunar ƙaddara. Allah kada ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba. Allah duk abin da zai zama kusanci ne a gare ka, Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da zai nisantar da mu daga gare ka, Allah ka raba mu da shi. Ubangiji maɗaukakin sarki ka kawo mana taimako da taimakonka, ka gyara ƙasanmu, ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'unmu, ka ba mu shugabanni na gari. Ya zal jalal wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.